Danna alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, sai ku zaɓi all, wanda shi zai ba da dama da zarar na ɗora bidiyo YouTube su fara sanar da kai. Idan bidiyon ya burge ku kuma, ku danna mana alamar like, sannan sai ku mana share a social media gaba ɗaya da duk wani chatting na group group da kuke yi domin wasu masu
Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana lafiya. A yau darasinmu na yau zan nuna muku yanda ake haɗa fake location, ma'ana yanda za ka nuna wa mutane kana wata ƙasa a cikin ƙasashen duniya. Idan ka tura mutum location ɗinka inda kake, maimakon ya ganka a Najeriya sai ya ganka a America ko ya ganka a Saudi ko kuma wata ƙasashe na China da sauransu. Ta wannan hanyar za ka iya ɓatar da tunanin jama'a, ka ce kana wata ƙasa alhali ga inda kake, amma za a duba kuma in aka duba location ɗin wayar za ta nuna mutum cewa ga inda kake. Abin da nake so dai ku daure ku kalli bidiyon har ƙarshe don ku fahimci abin da nake nufi. Amma kafin in kai ga nuna muku wannan bidiyon, ina roƙon ku, idan wannan ya kasance shine ziyartar tashar nan na farko, ko kuma ka manta baka yi mana subscribe ba, to ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, sai ka zaɓi all, wanda shi zai ba da dama da zarar na ɗora bidiyo sabo YouTube za su fara sanar da kai. Idan bidiyon ya burge ka kuma, ka danna mana like, ka yi mana share, ka tura ma abokanka a social media duk gaba ɗaya domin su ma su amfana. Idan kuna da wani ƙarin bayani ko tambaya, to ku yi mana comment. Akwai link ɗin WhatsApp ɗinmu kuma a description. Abin da nake so nuna muku shine, kamar yadda na faɗa a farkon bidiyon, zan nuna muku yadda za ka ɓoye location, za ka canza location ɗinka. Ma'ana akwai hanyoyi da yawa a bidiyoyi da yawa da muka yi a baya mun nuna yadda mutum zai tura location, ya gano location inda mutum yake kai tsaye. Ko da ya kasance ka shiga wani matsala, za ka iya turawa ta cikin WhatsApp ka nuna mutane cewa ga inda kake, ga garin da kake a daidai lokacin da ake wani abu, kai ƙoƙari ka yi ka tura location ɗinka zuwa wani a cikin WhatsApp ɗin shi. Da zaran ya buɗe WhatsApp ɗin, insha Allahu za ka ga cewa za a yi tracing a je a gane inda kake, sakamakon an riga an tura mai location. To yana da matuƙar amfani. Saboda haka ne kuma sai kuma aka samu wata hanya wanda za ka iya canza location ɗin, ka ce kana wuri kaza, ba ka nan amma ka ce kana wuri kaza. To shine nake so in nuna muku fake location ɗin, saboda muna nuna wannan abun ne don mutum a yi amfani da shi, ba don ka yi amfani da shi ka cuci wani ba, domin ilimi ne, saboda kada a yi maka yasa idan ka iya to ka wuce a yi maka kenan. Abin da za ka yi da farko, za ka zo ka shiga cikin Play Store ɗinka, misali kamar haka. Idan ka shiga Play Store ɗinka, daga nan wajen searching, daga sama nan gurin wurin searching, sai ka zo ka rubuta fake location. Misali za ka rubuta fake location. Idan ka rubuta fake location, to gashi nan wanda zan yi amfani da shi, ga su nan kala kala, amma ga wanda nake so, fake GPS. Kun gan shi? To wannan shi nake so amfani da shi. Wannan shine fake GPS. Kun gani, a taƙaice kusan mutum sama da mutum miliyan 10 suke amfani da wannan. So saboda kun ga yana da matuƙar amfani. Wannan shine icon ɗin application ɗin kuka shiga. Sannan kuma za a ajiye muku link ɗin shi a description. Idan ba ku gane shi ba, zai kai ku, sai ku je ku shiga description, sai ya kawo ku nan gurin direct ku wannan ɗin shi. Baya da wani nauyi. Abin da za ka yi na gaba kawai, sai ka zo ka danna install. Idan ka danna install, gashi nan, sai ka ɗan jira shi minti 1, tunda ba wani yawa gare shi ba, ba zai ma kai minti ba, ya danganta ga yanayin network ɗin. Idan network na da kyau, abun zai wuce da wuri. Yawwa, kun gani ya gama downloading, gashi nan yana installing. Da zaran ya gama installing, gashi nan installing. To kada ku manta da Allah, in bidiyon ya burge ku, ku danna don ku taimaka mana bidiyon ya yaɗu da yawa, kuma ku tura ma wasu ma don su amfana. To kun ga yanzu ya gama installing. Abin da za ka yi na gaba kawai, ga wani wuri nan gurin da aka rubuta open, sai ka zo ka danna akan shi. Idan ka danna akan shi, ka ga farko abin da zai kawo ka nan gurin, sai ka zo ka ce continue. Daga nan gurin ga continue a ƙasa, sai ka danna. Kun gani? To ku lura da abin da ya gaya muku, sai ya ce sai ku je ku danna open setting a nan. Ka gani? To idan ya kawo ka nan gurin cikin developer option, in bai kawo ka nan ba, za ka je ka buɗe developer option. Kowa ya san inda ake duba developer option.
Idan ka zo nan gurin, sai ka zo ka nemi, sai ka zo ƙasa. A nan cikin developer option, sai ka zo ƙasa. Idan ka zo ƙasa nan cikin developer option, ɗan yi haƙuri dai in nemo. Za ka zo ka nemi select mock location a cikin developer option. Ɗan yi haƙuri, abun da yawa ne. Hardware dawo scale. Ku ɗan yi haƙuri dai, debugging ɗin suna da yawa, abubuwa da yawa ne. Yau kun gan shi nan, nan za ka zo ka shiga select mock location. Kun gan shi, in ka shiga ciki ka ga gashi nan application ɗin. Nan gurin sai ka yi enable ɗin shi. Idan ka danna ɗin shi, ka ga yayi enable kenan. Kun gan shi nan gurin, nan gurin, to nan za ka shiga select mock location. Kun ga kamar haka da nuna muku, shikenan kun yi enable ɗin shi. To bayan ka yi, sai ka zo ka fita, sai ka fita ciki. Misali, ka ga yanzu, ka gani yanzu in ka zo ka shiga kai wannan, to abin da za ka yi nan gurin, sai ka zo ka rubuta inda kake buƙata. Misali, za ka zaɓi ƙasar da kake so. Misali, za ka zaɓi ƙasar da kake so misali. A taƙaice dai yanzu bari mu je ga Brazil nan gurin. Ku lura da kyau. To yanzu abin da za ka yi, sai ka zo ka matso da shi daidai kan wannan ɗigon gaba ɗaya, sai ka zo ka matsar da shi. Ka gani? To ka yi adding, ka ga na yi adding Brazil kenan nan gurin daidai wannan ɗigon. Ka ga yanzu na mai da shi Brazil. Idan ka ajiye shi akan wannan misali, sai ka zo ka danna wannan. Ɗan yi haƙuri dai, kun san yanayin abun. Yauwa, ka ga na yi adding Brazil kenan. To abin da za ka yi na gaba, za ka zo ka fita. Misali, idan ka fita, sai ka zo ka shiga cikin WhatsApp ɗinka. Bayan ka fita nan gurin, za ka zo ka shiga cikin WhatsApp ɗinka kamar haka. Kana so ka tura ma wannan number location inda kake, sai ka danna number kamar haka. In ka danna number, sai ka zo ka danna, sai ka zo ka danna nan. Bayan ka danna, sai ka je location. Idan ka je location kamar haka, to abin da za ka kai tsaye, za ka ga zai fito da kai, zai nuna ma location ɗin inda kake. Ku lura daga nan sama ga wani ɗan abu nan ya fito, shine zai nuna maka location inda kake. To abin da za ka yi na gaba, sai ka zo nan gurin ka danna share location. Idan ka danna share location, share live location, nan gurin za ka iya rubuta mai Brazil. Ka gane? Sai ka zo sai ka danna sending. Idan ka danna sending, to ka ga yanzu shikenan ya tafi. To da zaran cewa mutum ya buɗe, zai kawo ka nan. Da zaran ya buɗe nan gurin, ka gan shi nan gurin, zai nuna ma location ɗin cewa gashi kana wuri kaza ne, wannan yanzu Brazil ne. To ka ga lokacin da na ɗebo mai, to abin da za ka kawai, da zaran ka zo ka shiga cikin wannan, da ka shiga cikin wanda da abun ya je can, shi ya buɗe WhatsApp ɗin shi, zai nuna mai gashi a gari kaza kake kaza, live zai nuna mai. To wannan hanyar za ka bi ka canza location ɗinka cikin sauƙi. Wannan bidiyon idan ya burge ka, to ka danna mana like, ka yi mana share, sannan ka tura ma abokanka a social media domin su ma su amfana. Idan ka manta baka mana subscribe ba kuma, ko sabon zuwa ne kai, da wuri ka danna mana alamar subscribe.
Da zarar mun ɗora bidiyo, YouTube sanar da kai. Na gode.